Tashi.
Babu wujubi ɗumaninati fi ruku'i was sujud.
Na babu dumani na tuko babu wujubi dumani na. To bismillahir rahmanir rahim. Babu wujubi dumani na fi ruku'i was sujudi. Babu wajabcin nutsuwa a ruku'u da sujjada. Haka ma wato wajabcin nutsuwa a zaman da ake tsakanin sujjadu yanda zai zo nan gaba. Shi a wato Makadisi ya shafe wannan ne don ihtisari. To an Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da halal masjida, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, fa da halar rajulun fa salla, sai wani mutum ya shigo ya zo ya salla, summa ja'a fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mutumin nan bayan ya yi sallah sai ya zo ya sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irji'i fa salli, ko ma ka sake sallah, fa innaka lam tusalli, domin kai a hakika ba kai sallah ba, wannan sallar da kai ba sallah ba ce, ba haka ake sallah ba. Faraja, mutumin nan ya koma fa sallah, ya je sake sallah ka ba sallah kamar yadda ya waccan ta farkon. Summa ja'a fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya zo ya sake wa manzon Allah ya sake sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi irji fa salli, ko ma ka sai ka salla, fa innaka lam tusalli, domin kai sallar da kai ba sallah bace, ba kai sallah ba. Farja fa salla kama sallah, mutumin nan ya koma ya sake sallah kamar yadda ya ta farko, kamar yadda ya ta biyu. Summa ja'a fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya zo yawa Annabi ya sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, manzo Allah ya ce irji, koma, fa salli, ka je ka sake sallah, fa innaka lam tusalli, domin sallar da kai ba sallah bace. Salasa, har sau uku aka yi haka da shi. Faƙala, sai mutumin ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, ma usiru gairahu, ni iyaka sallar da na iya kenan, ban iya wata sallah daban ba, wannan da na ita na iya. Fa'allimni, shi yasa abin da nake so ka koyar da ni. Faqala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za kumta ila salati fakabbir, idan ka miƙe za ka yi sallah to ka fara kabbara, da kabbara ake shiga sallah. Sun makara ma ta yassara ma aka min alquran, sannan karanta abin da ya sawwaka gare ka daga Qur'ani. Sun marka a tatar ma inna raki'a, sannan kai ruku'u haka samu nutsuwa a halin ruku'u. Sun marfa ta dila qa'ima, sannan ka daga haka daidaita a tsaye. Sun masjuda ta tadma inna sajida, sannan kai sujada haka samu nutsuwa a halin sujada. Sun marfa, sannan ka ɗaga a tatar ma inda jalis, ka zauna sai ka samu nutsuwa a zaman. Wa fa'al zalika fi salatika kulliha, ka aikata yanda aka faɗa a sallaka gaba ɗaya. Wannan hadisin Buhari ya ruwaito shi. Buhari ya ruwaito hadisin nan har a waje huɗu, Muslim ya ruwaito shi waje ɗaya, haka nan Abu Dawud shi ma waje ɗaya, haka nan Tirmidhi waje ɗaya, haka nan Nasa'i shi ma waje biyu shi ya ruwaito. Ibn Majah ya ruwaito shi waje ɗaya. Shi yasa duk masu littattafan nan shida dai sun ruwaito hadisi. Aka ce wanda aka faɗa ya zo ya sallan nan sunansa Khalladu, sunansa Khalladu, shi wanda ya sallan nan. Kuma a nan mai sharin yake cewa ka sani abin da yake wajibai a sallah, abubuwan da su wajibai a sallah sun kasu kaso biyu. Akwai wanda yake an gama akan cewa wajibai ne, akwai wanda yake akwai bambancin fahimta tsakanin malamai. Shi dai hadisin nan na farko ka gane ba wai an kawo shi ba ne don ya zama a ciki an yi bayanin duk abin da yake farilla a sallah, a'a ko kaɗan. An kawo shi ne don a yi bayani akan abin da shi wannan mutumin bai so da shi a sallarsa ba, shi yasa an kawo ne don gyara. Shi yasa kenan yanda wasu da yawa daga malaman fiqh suke kafa hujja da wannan hadisi akan cewa duk abin da aka ambata a hadisin nan shine wajibi a sallah, abin da ba ambata ba ko a hadisin ba wajibi ba ne, to da gyara akai.
Domin kawai an kawo wannan ne don gyara, wanda ya zo da wani abu daidai, wani abu ba daidai ba, da Allah ka tashi gyara masa, sai ka faɗi wanda ya zo da shi daidai? Ai ba sai ka faɗi wanda ya zo da shi daidai ba. Wanda ya zo ba daidai ba, wanda ya zo da shi ba daidai ba, ai shi ne za ka gyara masa ko? Shi yasa wannan ya nuna wato a cewa akwai gyara. Misali wajen Hanafiyawa suna kawo wannan hadisi a matsayin cewa a ya ba faɗi sallama ba, ashe sallama ba dole ba ce a ƙarshen sallah. Wanda Malikawa, Shafi'awa, Hanabilawa suna ganin ai sallama wajiba ce, rukunin sallah, saboda ai ga wani hadisi yana faɗa miftahu hatta kabir wata halilu hatta taslim, mabuɗin sallah kabbara harama, abinda ake rufe ake fita da sallah kuma daga gare shi sallama. To haka nan misali wannan hadisi bai magana niyya ba, amma niyya an gamu, duk malamai sun gama akan cewa sallah ba ta yiwuwa sai da niyya. Shi yasa akwai dogon bayani dai akan wannan hadisin, yanda yake wasu abubuwan da ya kawo da wasu abubuwan da bai kawo ba. To kuma misali kaga shi bai a hadisin nan ba a bayanin karanta Fatiha ba, cewa aka yi ka karanta abin da ya sauwaƙa gare ka daga Ƙur'ani. Shi yasa a nan ma su Hanafiyawa suna kafa hujja akan cewa ashe karanta Fatiha ba rukuni ba ne daga rukunan sallah, wajibi ne amma bai kai matsayin rukuni ba, wanda su a wajen suna bambancewa a nan ma a babin sallah tsakanin rukuni da wajibi. Suna faɗin cewa rukuni shine abin da ya tabbata da dalili kad'i, wajibi ko shine abin da ya tabbata da dalili zinni. Kamar wajen Malikawa da Shafi'awa da Hanabilawa su sun tafi akan cewa bayan da za a yi sallah ta inganta in ba da Fatiha ba. Wajen su Shafi'awa suka ce ko da ma mamu ne dole sai ya zo da Fatiha. Amma wajen Malikawa suka ce a liman da mai sallah shi kadai. Kuma su a masabar Imam Malik akwai saɓani akan cewa ita Fatiha tana wajaba ne a kowace raka ko kuwa tana wajaba ne a mafi yawa ko a raka'a ɗaya ma, yadda mai Askari dai ya kawo cewa wajabcin Fatiha a kowace raka'a ne ko ko. Sauran malamai dai da yawa sun tafi akan cewa ita Fatiha wajiba ce a kowace raka, kowace raka, domin Manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan balarabe ka aikata ka sallaka gaba ɗaya. Ga kuma a wannan hadisi yana faɗa cewa sallar da ba a karanta Fatiha ba ba ta isarwa. A wani hadisin ma cewa la salata illa bi fatihatil kitabi, ba a sallah sai da Fatiha. To wannan da yake nan wannan hadisin wanda ake akwai bayanai da yawa a ciki. To sai ya ƙare daman babin ko sai babu wujubil qira'ati fi salati. To wato a nan dai malamai sun fidda abubuwa da yawa a game da hukunce-hukuncen sallah. Wasu hadisan sun nuna cewa lalle a yi sallama, kamar hadisin da na faɗa ɗazu. Kuma wannan hadisin yake nuna cewa ya kamata wanda yake jahili ya tambayi malamai su sanar da shi, ya yadda cewa bai sani ba. Abinda so da yawa yake cutar mutane su ne da yawa mutum wai ya yadda bai sani ba sai ya ringa girman kan haka, sai ya ringa girman haka, girman kai akan haka, kai ya nuna bai sani ba. Ai shi in ya nuna bai sani ba ya kare, musamman in ya zama wanda zai nuna bai sanin ba yaro ne ko abin da ya kama da haka. To wanda wannan ba dalili ba ne. Gara ka kare a duniyan nan da a ce ka kare a lahira. Ka nuna kai ba kowan kowa ba ne a duniya don a koya ma ka sanya za a yi ka fita a lahira, ai ya fi ma. Ya fi a ce a duniya kana tunƙaho kai baka kare ba, ba za ka kare ba, amma kuma a zo lahira abu ya rikici. Wanda karayar lahira tana da muni, ba koyaushe ake samun ɗori a ita ba. Karayar duniya ita akan samu ɗori, amma karayar lahira ba ɗori. Allah ya kare mu. Alhamdulillah, sai mu kwana a wannan babi ne ko?
Na'am.
To
Za ka wannan shi ne shi ma kamar hadisi ne mubhami
Yawwa, an sami ibhamin, amma ibhamin ba a sanadi ba, a matanin ne. Yawa, shi yasa irin wannan baya taɓa ingancin hadisi, bai taɓa ingancin hadisi. Da a ce a isnadin ne aka samu, to wannan shine zai taɓa ingancin hadisi. Alhamdulillah.